Gani sun gagara shawo kan matsalarsu. Ba irin tunkahon da ba sa yi. Allah suka gaya wa magana, yasa Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Bayan kwana tahin kiyama, ƙasa gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya damƙar Allah ce. Na rantse muku da Allah, abin da ya faru da America na balbaluwar wutar bala'i, na rantse da Allah bai kai ɗigo cikin biliyoyin bala'i da ukubar da Allah ya tanada wa duniya ba in ya ga dama a kanta. Ba komai ba ne wannan a gurin Allah. Amma taɓa Allah suka yi, taro suka yi na Nollywood ko Hollywood ne suka yi, suka dinga gaya wa Allah baƙaƙen maganganu, suka dinga zagin Allah. Domin wannan jiha ta California da kuma Los Angeles, an ce duk duniya babu jihohin da ta tara manyan matsiyata irin waɗannan jihohin guda biyu. Duk wani ɗan fim da ya shahara a duniya a America, to anan yake rayuwa. Duk wasu ƙwararrun 'yan luwaɗi da duk wasu ƙwararrun 'yan lesbian cikin mata masu ɗaurewa auren jinsi gindi, a wannan guraren suke. Duk ƙwararrun 'yan fina-finan da suka hallaka matasanmu musulmi na arewa ta hanyar fina-finansu da fina-finan batsa da fina-finan faɗa na koya wa mutane ta'addanci, gaba ɗayansu a wannan Los Angeles da kuma nan California suka taru. Da haka suka yi taron su na shekara-shekara, suka zo suka yi ta maganganu, kowa a baya ba masa, ai wane yana da kaza, yayi kaza, ya iya kaza, ya mallaki kaza, yayi kaza, wannan ma a tadahi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Aka dinga yabo, ana ta maganganu. Da ƙarshe sai aka ce to kowa an bashi credit kaza, amma Allah da ya saman bakwai bashi da credit ko kwaɗe a cikin wannan jiha. Abinda suka faɗa kenan, suka ce Allah zero yake da shi. Don haka ma su daga yanzu suna sanar da duniya cewa Allah bai da rabo a California, Allah bai da wani rabo a Los Angeles, bai da rabo a nan. Sun yi wannan taron ranar Monday ko ranar Talata, washe gari wannan wutar ta tashi. Ina so mu gane asali America dama Allah ya jarrabe ta da yawan gobara, wanda alama ce da yake nuna Allah na fushi da mutane, ya zama daga cikin ukubar da yake musu shine ukubar wuta. Wato ana musu alert cewa su shirya wa jahannama tun daga yanzu. Ga wannan kanwarta tana cin su tun daga nan duniya kafin su je lahira. To amma abin da ya fi bawa kowa mamaki, wannan karon da gobarar ta tashi, da gobarar jeji suke da ita, ta cinye musu alkama, ta cinye musu kaza, ta cinye musu kayan noma da wane ne da shauransu. To wannan gobarar da ta tashi, malam, daga cikin gari ma ta fara, sannan ta fantsama ta yi wasu guraren da ba a taɓa tsammani. Akwai guraren da sun sa wani technology su na yadda za a yi, babu yadda za a yi wuta ta yi penetrating ɗin wannan gurin. Amma wallahi sanda wuta ta fasa shi, ta shiga ta ƙone shi. Jiragen sama suke da shi na ɗebo ruwa a teku. Kun san babu ruwa da yake saurin kashe wuta a technology, ka je ka tambayi masana, babu ruwan da ke saurin kashe wuta yadda ka san chemical aka zuba mishi irin ruwan teku. Da haka ya suka tanadi helikoptoci da idan gobara ta kai wannan matakin, to za su dinga zuwa ne suna kandamo ruwa a teku, suna zuwa ta sama suna watsa masa. Amma na rantse da Allah, daga ruwan ya sako, kafin ya iso, wuta za ta yi tsiri ta bishi, ta fara cin ruwan daga sama, sannan ta yi ƙasa da shi, saboda bala'i. Tun daga sama kafin ya iso, wuta za ta yi tsiri ta je ta kamo shi daga sama, sannan ta yokar da shi. Haka Allah maɗaukakin sarki ya dinga musu. Har da jirgin mako to kaji. Wannan yana nuna wa duniya cewa idan Allah ya dumfari mutane, wallahi tallahi babu yadda suka iya da shi sai yadda ya ga dama da su. Yasa abinsa kawai shine mafita. Yasa ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba dan komai muke aiko ayoyi ba sai dan firgitarwa da razanarwa. Mukan turo aya ne dan ta zama razanarwa da firgitarwa ga waɗanda suke masu imani. Da haka wallahi mu shiga taitaye mu dangane da Ubangiji.
Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana irin yadda yake jarrabar mutanen nan, tun daga 'yan fim ɗinmu na Najeriya da suke gaya wa Allah bakar magana har turawan da suke kwaikwayon su. Domin ina so ku sani, ire-iren waɗannan maganganun da irin wannan 'yan Nollywood ko Hollywood suke yi, irin su ne fa su Nafisa Abdullahi suka zo suna yi. Dan dama kannan su ne, a gurin su suke kwaikwayon irin waɗannan baƙaƙen maganganu wa Allah da addini din. Shine irin maganganun da ita wannan 'yar fim ɗin ta zo ta dinga yi a cikin kwanakin nan, tana nuna wa duniya cewa ita fa ko da ita musulma ne fa ba za a tilasta ta tafi dokokin musulunci ba. Ƙarya ne, ba wanda ya isa ya tilasta ta bin dokar Allah. Wannan fa shine irin abin da suke kwaikwaya daga gurin waɗannan mutanen. Kwata-kwata bai wuce sati ba ta yi waɗancan maganganu, ko bai wuce sati ba su ma suka yi waɗannan maganganu. Dama ɗan juma ne da ɗan jummai. Da haka Allah ya ce ba don komai muke aiko ayoyi ba sai don mu tsorata mutane. Sannan Allah ya ce wa la yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkaruna. Yanzu mutane ba sa gani muna jarrabar su a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, sau biyu ko sau uku, amma duk da haka ba za su tuba ba, ba za su koma gurin Allah ba, ba za su tuba ba, ba za su koma gurin Allah ba. Ya jama'a ku sani, akwai halittun da duk technology ƙasa da duniya yanzu, wallahi akwai halittun da Allah ya yi wanda sun fi waɗannan technology, amma Allah ya karya su. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Allah ya ce shin baka duba yadda muka yi da adawa? Irama, yan kabilar Iram, zatil imad, ma'abota tiraku, ma'abota ginshiƙai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad, sai Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil biladi. Su ne fa halittar da tun da muka yi duniya ba mu taɓa yin kamar su ba. Kuma idan Allah ya ce bai taɓa yin kamar abu ba, har duniya ta naɗe kuma ba za a yi kamar sa ɗin ba. Da haka har yanzu bala'in Amerika da Rasha da Ingila da Faransa wallahi tallahi bai kai Adawa da Samudawa da Allah ya yi ba. To amma kar ku manta fa su ma Adawan an gama da su. Waɗannan ne za su gagara Allah? Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah ya ce wa samudal ladina, da samudawa waɗanda jabu sakhara bil wad, suna samun falalan dutse wanda ko garin ƙasa babu a cikinsa, su karce shi da hannu, su fitar da falo da kicin da ɗaki da ɗakin baƙi da wurin kwanciya da komai, su shiga su kwanta. Jabu sakhara bil wad, suna kartar dutse a Wadil Qura. Gashi nan gurin har yanzu yana nan, in ka kama hanyar ainihin wato abinan ɗin Makka, za ka gamu da hanyar, za ka gamu da gurin. Annabi ya ce ko wucewa ka zo gurin ka fashe da kuka kuma ka dinga a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce wa fir'auna dhil autad, da fir'auna ma'abocin turaku, alladhina tagaw fil bilad, wanda su da kansu sun yi ɗagawa a doron ƙasa. Fa aktharu fiha al fasad, suka yawaita barna. Allah da kansa ya ce sun yawaita barna a doron ƙasa. Fa aktharu fi hal fasad. Amma me ya faru daga ƙarshe? Allah ya ce fa sabba alaihim rabbuka sawta azabin, sai Allah ya kwaranyo musu ruwan azaba daga sama. To na rantse da Allah shine kwatankwacin abin da Allah ya yi wa America a cikin satin nan. Irin ruwan azabar da Allah ya sako wa Adawa da Samudawa, to irin sa ne yake shirin aiko musu, dan har yanzu ba aiko musu ba tukunna. Yanzu an yi alatin ɗinsu ne su san duk maganganun da suka yi shekaran jiya, suka gaya wa Allah maganganun da suka ga dama, Allah yana sanar da su wallahi. Wannan sanarwa ce. Al'amarin Ubangijinka ya wuce haka. Fasabba alaihim rabbuka sawta azab. Sai Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka kuma yana can a madakata, yana jiran duk wanda ya mar ba daidai ba zai gamu da shi. A wani guri Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Haƙiƙa mun turo manzanni zuwa ga al'ummomin da suka gabace ka kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fa akadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i. Da suka saba mana sai muka kama su da kunci da takaici da bala'i da masifa da tashin hankali.
Me yasa muka yi musu haka? Allah ya ce la'allahum yatadarra'una. Mun yi musu haka ne ko za su kankan da kai su dawo ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce amma me ya faru? Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa ina ma da lokacin da bala'in mu ya tunkare su, lokacin da masifar mu, lokacin da bala'in mu ya faɗo musu, tadarra'u, sai su kankantar da kai su koma ga Allah. Ina ma da haka ta same su. Allah ya ce walakin qasat qulubuhum. Sai dai matsalar ita ce duk da bala'in ya same su, zuciyarsu ta riga ta kekashi. Na rantse muku da Allah, da a ce ba Amerika kafiri yana da wani tunani na cewa abin da yake ya ɗauka akan daidai yake ko, wannan abin da ya faru da su wallahi ya ishe su su koma ga Allah. Domin ba su taɓa tsammanin ko hari za a kawo musu, duk ko duk duniya za ta taru ta kai musu hari, ba su taɓa tsammanin abin da ya same su a cikin satin nan zai same su ba. Ba su taɓa tsammani ba. To wannan kaɗai ya isa ya sa su koma ga Allah. Sannan kai kuma nan baƙi tukari, kai kuma nan baƙi tukari da kake jin waɗancan su ne abun koyinka, to Allah ya ce maka alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirina, to kadhalika naf'alu bil mujrimina. Allah ya ce ba mu muka hallaka waɗancan ba, kuma wanda duk suka biyo bayan su su ma muna nan za mu hallaka su. To duk wani mugu, duk wani ɗan banza, Allah ya ce wallahi tallahi muna jiran sa lokaci zai da za mu kama shi. To duk wani mugu a ƙasar nan, duk wani matashi da yake ji da iskanci, duk wata ƴar fim da take ji da shegantaka da baɗala, to ga iyayenki can Amerikawa, Allah ya dumfare su sun rasa ina sa kansu. Jama'a, ko kun san wutan nan har yanzu bata mutu ba? Har yanzu nan da nake kan wannan mimbarin, wutan nan bata mutu ba, kuma an gagara shawo kanta. An yi hira da wani babban attajiri da gidansa ya ƙone a Los Angeles. Ni na ga hirar. An nuno hotonsa, an nuno hoton katafaren gidan da yake da shi, anguwa guda mana. Ba abin da ba, har titin jirgi akwai a cikin gidan, ma'ana titin mota inda zaka yi kai yawo da mota. Akwai swimming pool iyakacin kallonka. Ɗakuna daban-daban, ɓangare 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 ɓangare. Mashaya kaɗai inda ake ajiye kwalaban giya da aka hasko gurin, wallahi sai da hankali na ya tashi. Wallahi in dai ba ganin tsoro ne ba, ina ganin gurin yafi girman masallacin nan. Benci benci ne kawai na kwalaban giya da gegantaka da iskanci. An nuno shi yana kuka, yana cewa ya rantse da Allah da zai yi mafarki cewa wannan abin zai faru da gidan shi, wallahi in ya tashi ba zai yarda da wannan mafarkin ba. Amma yanzu gashi nan ya tabbata da shi a zahiri. Wannan Allah kullum muke tsoratar da kanmu, kuma muke tsoratar da ƴan uwanmu shi cewa mu ji tsoronsa, mu taka tsantsan da al'amarinsa. A daidai lokacin da wannan bala'in ke tunkarin bawa, amma har yanzu mutanenmu ba mu koma ga Allah muka dawo taitaye mu dangane da abin da Allah yake so mu yi ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce me yasa lokacin da bala'inmu ya tunkare su tadarra'u, su ƙanƙan da kansu, amma me ya faru? Sai dai zukatansu sun bushe, qasat qulubuhum, zukatan sun bushe. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ma kanu ya'maluna. Abin da ya kasance suna aikatawa ya zamanto musu abin kawa da abin ainihin wato abin jin daɗi da shauransu. Allah ya ce walamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka watsar da abin da muka yi musu wa'azi da shi, muka tunatar da su, muka musu faɗakarwa, Allah ya ce fatahna lahum abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofar komai da komai. Ya zama duk abin da suke buƙata suna samu. Duk wani jin daɗi da suka nema yadda suke son sa, haka Allah yake ba su. Fatahna lahum abwaaba kulli shay'in. Allah da kansa ya ce kulli shay'in, kai ka san kulli shay'in ne wallahi. Allah ya ce muka buɗe musu ƙofar jin daɗi na komai da komai. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna bi lahum abwaaba kulli shay'in. Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza farihu bima utu, har san da suka ji daɗi suka kasance da irin ni'imar da muka yi musu, da irin jin daɗin da muka yi musu. Allah ya ce akhadnahum bagatatan, sai muka kama su kwatsam, suka wayi gari ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Allah ya ce kwatsam sai na kama su, fa idahum mublisuna, sai ga su a durƙushe sun yi jirun sun yi jingum, Ba abin da za su iya yi wa kansu na kawo ɗauki domin su dakatar da wannan bala'i. Kai, Allah ya iya jawabi mala. Yanzu nan zai faɗi magana, shekara 1000 da wani abu ya faɗi maganar. In ka ɗauko wani abu da ya faru, sai ka ga yadda ka san akan wannan abin kaɗai Allah ke magana, wallahi haka abin yake faru. Fa idza hum mublisuna, Allah ya ce sai ga su sun yi jurum, sun yi jungum, suna zaune ba abin da za su iya wa kansu, ba abin da za su iya wa kansu. To shine abin da ya faru da America. Allah ka ganar da mu, Allah ka ganar da mu, ka samu wannan ayoyi su zamanto mana faɗakarwa ga ƙananan 'yan iska waɗanda ba su kai Amerikawa iskanci ba, su zama sun gane cewa iyayen gidansu ma ba abin da za su iya yi idan bala'i ya tunkare su, balantana su ƙanana a nan Najeriya. To bari ka ji wata magana. Allah ya ce da muka yi musu haka suka dawo suka tsugunna ba abin da za su iya yi. Allah ya ce faqati adabirul qaumil ladina zalamu, sai muka datse gadan bayan azzaluman mutane. Faqati dabirul qaumil ladina zalamu, sai muka datse, aka datse gadan bayan azzaluman mutane. Sai Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. La ilaha illallah. Da muka datse gadan bayan azzalumai, muka karya kashin bayansu, sai Allah ya ce alhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, wanda yadda ya ga dama haka yake da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Allah ka ganar da mu. Ya tabbata a ruwaya jama'a daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya hada mu da Abu Sa'id al-Khudri a Jannatul Firdaus. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kaifa an ta ya za a yi in samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Wa qadil taqama sahibul qarnil qarna, alhalin mai busar ƙaho ya saka bakin kahon a bakinsa, wa hana jabahatahu, ya ja iska, zirun goshinsa ya bayyana, yantaziru, yana sauraro matayi umaru fayunfa, yau za a masa umarni da ya busa. Annabi ya ce ta ina zan samu nutsuwa in sakankance wa duniya mai ta tambele da hayaniya, alhalin yanzu da nake muku magana mai ƙaho yana nan da ƙahonsa a baki, goshinsa ya yi guru na alamun ya ja iska, yana jira a bashi umarni ya huro ta. Ya ce ina zan samu nutsuwa? Sahabbai da suka ji magana ta tayar musu da hankali, suka ce ya Rasulullahi, me za mu ce? Me za mu ta faɗa wa Allah, Allah ya zo mana da abin da sauƙi? Ƙala, sai annabi ya ce ƙulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku dinga yawan maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna, Allah mun dogara gare ka ya Allah, ka kawo mana da sauƙi. Jama'a, wannan shine halin manzon Allah. Annabi ya ce abin da ya hana shi sakat a duniya, abin da ya hana shi miƙe kafa a duniya, abin da ya hana shi yin abin da ya ga dama a duniya, ba wani abu ba ne, mai busar ƙaho ne ya sa ƙahon a bakinsa ya ja iska, gurin gohinsa ya ɗame, alamun yana jira a ce huro, ana ba shi umarni. Manzon Allah ya ce yana hurawa kowa zai mutu wallahi. Shikenan kuma kiyamar kowa ta tashi. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mun shiga uku, me za mu ce wa Allah? Wannan lamari ba mu san yau zai faru ba. Manzon Allah ya ce ku dinga cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah muna roƙonka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, kuma madalla da wakilci in dai naka ne. Alallahi tawakkalna, mun dogara ga Allah, Allah ka kawo man da sauƙi. Jama'a, wannan shine halin da muke fuskanta dukanmu. Amma har yanzu ba mu daina cuta ba, ba mu daina mugunta ba, ba mu daina keta ba, shugabanninmu ba su daina zaluntar mu ba, mu a junanmu ba mu daina cin kafar juna ba, ba mu daina wa juna mugunta ba. Duk wani abu na rashin mutunci yanzu ma wasu mu ke ƙara rungumar shi. Duk da bala'in da ake ciki jama'a, wanda wannan ƙasar da muke ciki kana rayuwa rayuwar da wallahi yau ɗin nan kana iya mutuwa ko wani yana iya kashe ka. Amma a lokacin wasu mutane suke sake rungumo bala'i wa kansu. Ka je ka ga bikin da suka yi shekaran jiya na awar da suke bawa yan fim, ka ga shegantakar da aka yi a gurin. Ka je ka ga bidiyon su wanda yarinya za ta fito ƙarara ta ce saurayinta ne ya saya mata Gida a Abuja na naira miliyan 55. Ƙararrafa saurayinta ya saya mata gida a Abuja na naira miliyan 55. Ya saya mata GLK ne ko LGK ne? GLK ko? GLK sunan wannan motar Mercedes ɗin nan. GLK ta naira miliyan 20 da kaza. Ya saya mata iPhone kaza ta naira miliyan kaza. Ita ina maganan aure? Kuma ƴaƴanku suna nan suna kallon su over the internet, musamman ƴaƴanku mata, suna jan hankalinsu, suna nuna musu ke ma taho, irin abin da na samu shi zaki samu. Don haka lokaci guda sai ga ji wacece wacece Gombe ta tafi Kano ko ta tafi kaza, ta je fim. Lokaci kaza sai ka ji wacece wacece Gombe. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Suna ta jan yaranmu da wannan abin da suke yaɗawa, suna nuna musu suna samun duniya, don haka su masu taho za su samu duniya. Yarinya a sa aurenta, ta ƙi yadda da auren, ta gudu gurinsu. Yarinya a yi mata aure, ta ƙi yadda da auren, ta kashe auren, ta tafi gurinsu. Yarinya a yi mata kaza, nan da nan sai ka ji wance wance Gombe, wance wance Gombe, wance wance Gombe. To na rantse da Allah, idan ba mu ne muna tunatar da junanmu wannan masifar da take gabanmu ba, to ina mai tabbatar muku da cewa shaiɗanun mutanen nan da 'yan iskan nan suna nan suna ta kwashe mana 'ya'ya wallahi. Mafi ƙaranci shine idan ma ba a kwaci 'yarka ba, a kwashe ta ba, ko ba a kwashi matarka ba, to za a sa mata wani kwaɗayin duniya a cikin gidanta. Ya zama duk abin da za ka yi mata a matsayinka na mai gida ba ta sauraron ka, ba ta ganin kana burge ta, saboda ga wata can a banza ta samu gidan miliyan 50 a Abuja, a banza ta samu wayar miliyan kaza a Abuja, a banza ta samu kaza ɗin kaza. Don haka kai tana ma kallon banza a banza. Wannan yana daga cikin bala'in da yake tunkarar mu. Ga maganar tsaro, wanda kamar yadda na sha faɗa ana ta ƙoƙarin shawo kan matsalolin, wasu kuma suna ƙara ingiza ta. Idan na saka muku wani bidiyo na yadda ake balbala wutar ƙabilanci a ƙasar nan, na rantse da Allah dukkan ku hankalinku sai ya tashi, domin da yawa daga cikin mutanenmu ba sa bibiyar me ke faruwa da ƙasar. Bari in sa wannan, bai wuce minti 3 ba, ku ji bala'in da ke faruwa, aƙalla mu shiga taitayin mu. Sauran bayani sai na zo gurin karatu, gurin ta'alim gobe insha Allahu ta'ala zan yi su. Amma wa ilaikum hazal maqta, ku saurari wannan bidiyo clip ɗin, aƙalla ku ji me yake faruwa.
Daji shi a daji shi a gidanmu, ɗan ƙashin bura uba, 'yan durin uwa, sahabban Alin Bejimeta. Kahira ta zo ta yaɗa muku mugunyar da'awa, kun ɗauka ko? To za mu ci durin uwa ku gaba.
Ku yi haƙuri, ba yadda muka iya. Babin karatu ne, ba yadda za a yi, sai a yi haƙuri a ji ta a haka.
Ya zo ya yaɗa muku ta'addanci ba haka sai mun ci duka ɗaya bayan ɗaya.
kuka ce mun ɗauka Ku mu ba mu son zaman lafiya da kuwa. 'Yan bura uba, za mu dinga komawa daji, dukkan mu mu koma daji, mu dinga zuwa ɗaya ɗaya muna kashe kyanku, muna kashe Durin uwa.
Fulani daban.
Wallahi kada Allah ya sa ku biɗi zaman lafiya tsakaninmu da kuwa. Wallahi Bahaushe banza ke durin uwa Bahaushe. Ha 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 ha, abun nan kuna iya hau faɗa kuke iyawa. Ku har kun isa ku yi ce ku yi faɗa a Najeriya, ku je ku yi mana dan ubanku, ana roƙon ku, ana cewa ku bari mu zauna lafiya, kuna muna iskanci. Kada in kun ƙi Allah, gobe gobe ku hito ku tada yaƙi Najeriya. Mu dai ba mu farawa, amma ranar da kun ka fara, ranar za ku gano cewa ku ba maza ba ne ba.
Wannan ɗaya kenan, bari ku ji kaɗan shi ma wannan, kaɗan ne shi ma zan saka muku ku ji shi. Kaɗan zan saka muku ku ji.
Hakan.
Kai da
Tambayar da nake maka, ya halatta a kashe Bahaushe kenan ko?
Ina ruwan da shi? Kabila ta ta fi kowace kabila daraja gona. Ba ruwan da kabila Hausa ba.
Tambayar ka ne. Tambayar ka
Ya za ka yi da maganar da Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan?
Shi Bahaushe kafiri ne? Ai Bahaushe kafiri ne ai. Bahaushe ba shi da imani. Bahaushe kafiri ne zanke. Ba shi da imani.
Yanzu kana ƙyale shi waziri. Yanzu Abubakar, a gurinka kai yanzu Bahaushe duk musuluncinsa ba musulmi ba ne ba kenan, ko da da imani da Allah kenan.
Wallahi ko da cikin Ka'aba ke sallah ko da wallahi kafiri ne shi.
Kun ji?
Shi Bahaushen kenan. Dan haka kashe shi yanzu da ake jihadi ne, kisansa kenan halak za ku lada za ku samu ma wannan kisa da kuke mana kenan.
Ramuwar gayya ce, ta'addancin da ya yi.
Wannan ba Bafulatani ne ba, dan iska ne mai sha Fulani bakin jini.
Ya za ka ce ba Bafulatani ba ne ba? Ya kai za ka ce ba Fulatani ba ne?
Ne mun sani gaba da baya, dan uwa.
To, wannan kaɗan ne, minti 5 ne yanzu, ko minti 2 bai kai ba na saka muku. Yanzu shi tambayar sa ake, yace Bahaushe ko yayi sallah ko yayi azumi ko yayi zakka, arne ne, kashe shi zai yi, ba ruwan shi. Shi ma ɗaya Bahaushen yace ba Fulatani ko yayi sallah ko yayi azumi ko yana zakka, harbe shi zai yi, ba ruwan shi. Wannan fitina fa take tunkara ƙasar mu, jama'a. Yasa mu da muke bibiyar irin waɗannan abubuwan, yau idan ka gani da furfura a gefen nan, gobe sai kaga ta ƙara dawowa ta nan, ka rasa me yake damuna. Malamanmu da suke ta fama da wannan bala'in, wani ma yanzu bai san irin wannan abubuwan har a intanet ya kai ana tattauna shi ba. Yanzu wannan Zoom call ne, ana kiran su daga jeji, ana maganganu da su, suna faɗin abin da suka hirya za su. To kuma sai ga wasu bayin Allah su kuma sun ɗauki ɗawainiyar shiga ta ƙarƙashin ƙasa, suna so a yi sulhu da mutanen nan, domin abin ya nuna wallahi bakin bindiga ba zai maganin wannan matsala ba, ina gaya muku. Saboda abin yana nema ya zama wani nau'in aƙida, ba ruwana da musulmi, ba ruwana da Bafulatani, ba ruwana da kaza. Idan ka ce za ka yi faɗa da yaƙi da bindiga akan wannan, suwa za ka bari? Ba wanda za ka bari. Don haka dole a shiga fage na dialogue, na tattaunawa da manyansu wajen ya za a yi a daƙila wannan, domin Allah da kansa ya nassanta sulhu, ya ce alheri ne. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, sai ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan, sai ce wasulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. Babu yadda za a yi Allah ya ce mana sulhu alheri ne, kai ka zo wai dai kana ji da malanta ka ce ba yadda za a yi sulhu da 'yan ta'adda. Jama'a, waɗanda annabi ya yi sulhu da sai sulhul Hudaybiya sun fi waɗannan 'yan ta'addan bala'i ko ba su fi su ba? Amma dan me yasa annabi ya yi sulhu da su? Saboda alheri ne. Haka Allah ya nassanta shi, ko annabi bai bin son zuciyarsa. Tunda Allah ya ce masa sulhu alheri ne, to sulhun yafi. To wasu na ta ƙoƙarin a samu a fahimci juna a dawo, amma ana nan waɗannan malaman da suka sadaukar da kansu wajen ya za a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'addan, to wasu kuma sun koma gefe suna cewa ana amfani da su wajen a cimma bukatun wasu, saboda ba su san me yake faruwa ba. Waɗannan videos ɗin suna nan sun fi 100 akan wayata. Wani idan na gani ina zaune ni kaɗai nake zubar da hawaye, saboda na san bala'i ne ya tunkari al'ummar mu, wanda da yawan mu ban ma san yana faruwa ba. Kuma ba mu damu ma wannan bala'in Allah ya kawo masa ƙarshen sa ba. Gani ake kamar abin ba zai zo gidanku. Na rantse da Allah, yadda Zamfara, yadda Kaduna, yadda ainihin wato Katsina, yadda Sokoto ba su yi tsammanin faruwar haka da su ba, abin ya faru da su. Idan ba mai ƙoƙarin daƙile wannan bala'in ba, wallahi muna cikin gida zai zo ya same mu ma. Wannan shine gaskiyar magana. Muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Yan uwa, wannan shine a taƙaice hudubar mu ta yau. Muna addu'a Allah ya dawo da mu cikin hayyacin mu. Allah ya saita mana kwakwalan mu. Allah ya saka kishin addini da al'ummar mu a cikin zukatan mu. Waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen daƙile wannan matsala ta tsaro, Allah ya ba su nasara ya Allah. Waɗanda suke ta rura wutar abin a ci gaba da kashe bayan Allah, Allah ya wargaza sha'aninsu ya Allah. Allah ka shiri matasanmu, Allah ka shiri 'yan matanmu, wanda duk suke yunƙuri da ƙoƙarin tarwatsa arewacin Najeriya da al'ummar musulmi, Allah ka tarwatsa su ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita su ya Allah. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a jihohinmu da gurarenmu da guraren ibadarmu ya Allah. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiqi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukumullah.